Wannan masallaci na babban malaminmu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 13 ga watan Almuharram, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. A za mu tashi dama dai dama tun farko malam ya shigo da mu wato babin da yake magana akan sallar ƙasaru. Mun yi tafiya mai nisa, za mu tashi mas'alatun rabi'a, mas'ala ta huɗu. Ma'ana malam ya bi su mas'ala bayan mas'ala, ya ɗauki ta ɗaya, ta biyu, ta uku, to za mu tashi mas'ala ta huɗu. Ya ce: hal ya kasuru manna wal iqama? Wai wanda ya nufaci zama ga gari zai yi kasarun sallah? Mutum na zai yi tafiya, ya nufaci in ya tafi zama zai yi, neman kuɗi zai na shi ga gari, zai zauna, zai yi ƙasar ko ba zai yi ƙasar ba? Kamar malam ya kulla wannan don shi hito ma da dalilai ingantacci daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ce: manna wal iqama ya hataju ila tafsil. Wanda ya nufaci zama ga gari yana da buƙata zuwa ga rarrabewa, akwai buƙata a yi ma bayani. To nufatar zama ga gari ya kasu kashi kaza, in dai irin zama kaza na mutum zai yi kasaru, amma in irin zama kaza na ba zai yi kasaru ba. Yaya abin yake, malam, da kace yana da buƙata zuwa ga rarrabewa? Malam ce: wa bayanu zalika annahu innawal iqama mutlaqa. Bayanin wannan da na faɗa ma shine idan mutum ya nufaci zama wato na sake, ma'ana ya tahi ga gari zama zai yi, shi ne ma ya tahi zama zai yi ga garin, ya yi idilaƙin tahiyar, ba wai yana tunanin zai dawo gobe ko jibi ba, a'a, ya nufaci zama ilaki, lam ya kasur. Mala ya ce ba zai yi kasaru ba. Misa ba zai yi kasaru ba in ya nufaci zama? Kai na kaga garin ku tayi zahi, kana son ka koma wani gari, amma bai ɗaza kana garin. Don haka tun kahin ka tahi ka riga ka yi ban kwana cewa sai wada hali yayi, ba maganar dawowa ta ba, can ka koma don can ka sa ran samun wani abu. Mala ce ba zai yi kasaru ba in ya je wannan garin. Misa? Mala ce lil idami sababil mubiha lil qasar fi haqqihi, saboda rasa sababi da ya halatta mai yin kasaru. Sababin da yasa a yi kasaru to shi bai da shi, saboda dama an shar'anta yin kasaru na ga wanda an matsayin matahi. Shi ko yanzu ba maganan matahi na ba, shi inda duk ta kwaɗe rataya, garin da ya tahi ya tahi na da nuhin dindindin sai wada hali yayi. Saboda haka ba tahiya na ya zuwa lokaci ya dawo ba, ko a'a tahiya yayi da sa ran in abu kaza ya samu ya dawo. A'a, ya tare can na yayi intikali daga wani gari zuwa wani gari da nufin cewa ya tare can. Shi na mala ya ce hujjar rashin yin kasaru garai saboda rashin samun sababi wanda ya halatta yin kasaru fi haqqihi, ga haƙƙi ne. Mala ya ce kazalika inna wal iqama aksara min arba'ati ayyam. Haka kuma in yan nuhi zama fiye da kwanaki guda 4. Kun ga na farko shi ba maganar wai kwana kaza ba, shi kawai garin su wane eh to Allah dai a yahe ni, me faru? A gaskiya garin gare bayyanin, zan koma Kano, ko zan koma Kaduna, ko zan bar Najeriya zan koma Niger. Lahiya wane? A inda duk ka samu ai can gabas gare ka, don haka ni dai nan ta canza, zan koma can. To shi kaga babu maganar cewa tahiya yayi, a'a, shi cirata yayi daga garin su ya koma wani gari. Kuna fahimta? Za ku fahimci haka hijirar da manzon Allah. Ai kun ga asali manzon Allah dan Makka ne, amma da ya hijira ya koma Madina, sai ya zama can Madina cika sallah ya kai, in ya taho Makka sai ya yi ƙasar, ya zama matahi. Kenan in kai irin wannan tahiya ta dindindin zaka tare can wani gari, to in ma zaka dawo garin ku ƙasar zaka kama yi hasar da ka koma, don yanzu kai mazauni can kake. To amma nan matsala ta biyu, shi yasa malam ya ce ya hataju ila tafsilin, yana da buƙata zuwa ga rarrabewa. Matsala ta biyu sai malam ya ce in mutum ya yi nuhin zama aksara min arba'ati ayyamin, fiye da kwana 4. Tahiya na za ka yi kuma kai ka san lalurar da za kana ba ta yiwa sai an yi kwana 4 zuwa abin da ya sama. Misali, ka san rana kaza kake da process game da abu kaza, sai ka tahi kuma ka san za ka yi kwanaki fiye da 4. Malam ya ce to irin wannan shi ma ba zai yi kasaru ba. Kuna fahimta? Aw aqama li haja wa zanna alla tanqali illa ba'da al arba'a. Ko ya tsayu don wata buƙata, wa zanna ya samu yaqini, domin zanna nan ba ta zato bace. Kuna fahimta? Wato ya samu yaqini. Kuna fahimta? Kamar can da Allah ka ce ka hikaito abin da mutum ke faɗa in ya samu sakamako mai kyau. Inni zanantu anni Mulaƙin hisabiya, ni na tabbatar da mai haɗuwa nake da hisabi. Ba zato ya kai ba, shi tun da ma yayi yaƙini, ayoyi da hadisai da an ka karanta mai yayi tabbas. Kuna fahimta? Don haka yayi yaƙini, yana da tabbacin Allah tankadi wannan haja da ya tahi, buƙatar da ya tahi ba za ta biya ba illa ba'da al-arba'a, sai bayan kwana 4. Ma'ana ya tahi, amma tun kahin ya tahi yana da masaniyar cewa tahiyar da zai yi lalurar nan ba za ta yi ba sai bayan kwanakin da sun yi 4. Malam ya ce shi ma ba zai yi kasaru ba. To wai malam, muna son mu sani me hujjar ka na kulla wannan bayani na cewa in mutum zai zauna ya san buƙatar da zai ta wuce kwana 4 ba zai yi kasaru ba. Nan malam ba yana nufin tahiyar ka bisa hanya ba, yana nufin can inda ka isa ba za ka yi kasaru ba. Me dalilin malam? Sai malam ya ce li annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam aqama bi Makka, domin manzon Allah ya zauna a Makka, fa salla biha 21 salatan, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sallaci cikin Makka ya salla. Sun ka ce manzon Allah da ya tafi Makka, suna nufin lokacin da ya tafi hajjatul wada. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi salloli guda 21. Ya wannan bayanin yake? Shine ana maganar annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga rana ta huɗu, manzon Allah ya shiga Makka. 4 ga watan Zulhijja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka, ranar 8 ga wata ya hita zuwa Mina. To sai sun kalisa cewa ya zo 4 ga wata, 5 ga wata, 6 ga wata, 7 ga wata, 8 ga wata, kwana na huɗu ya sallaci sallar asuba ranar 8 ga wata, sai ya hita zuwa Mina. Don haka in ka yi kwanakin da sun ka kai huɗu za ka yi kasarun sallah, in ka ƙara za ka cika. Kuna fahimtar waɗannan malaman? Wannan wani adadi ne na malamai, malam ya kawo su ba tare da ya gwada ma cewa su wane da wane ba. Wannan yana nuna ma cewa a matsayinka na ɗalibin ilimi sai ka je ka ga da suwa da suwa. Yanzu dai ya faɗa ma dalilin su. Kuna fahimta? Ku aje muna wannan matsala sai mu ji wai suwa na adda wannan ra'ayi. Don haka dai malam sai yayi ya kawo dalili cewa ya tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wasallam a kama bi Makka, ya tsaya a Makka, fa salla biha 21 salatan ya kasuru fiha, ya sallaci sallah 21 yana yin kasarun sallah. Wa zalika annahu qadima subhil rabi'a. Wato wannan bayani in kana son ka gane shi, annahu qadima, shi annabi ya gabato yaushe? Wato asuba ta huɗu rana, wato ranar asuba ta rana ta huɗu ga wata. Fa aqama ila yawmit tarwiya, ya tsayu har rana ta takwas. Fa sallar subha, annabi ya sallaci sallar asuba, summa kharaja, sai annabi ya fita zuwa ina? Zuwa Mina. Faman aqama arba'ata ayyamin, mala ya ce to wannan shine dalili cewa duk wanda ya tahi ga gari ya zauna har tsawon kwanaki guda 4, au aqalla misala iqamatihi sallallahu alaihi wasallam, ko ya zauna mahi karamcin zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙasar zai yi kasaru. Ma'ana wanda ya zo ya zauna ga gari kwana 4 da ɗai har huɗu zai yi kasaru, ko abin da bai kai huɗu ba zai yi kasaru. Wa man zada, amma wanda duk ya ƙara daga huɗu, atamma, zai cika. Wannan bayani da malai sai ce zakarahul Imamu Ahmad, babban bijinin malamin sunnan nan Imamu Ahmad ya ambaci wannan. Shi na malam ya kawo ma cewa yana cikin littafin Almughni, haka majamu, kuna fahimta, Majmu'ul Fatawa na Bin Baz dut. Wato malam yana yi ma ishara dai Imamu Ahmad ya ambaci wannan. Qala Anas, Imamu Anas bin Malik ya faɗa ya ce aqamna bi Makkata ashara, mun tsayu a Makka da ni da sahabbai tare da manzon Allah asharan, kwana 10, na kasuru salata, muna kasarun sallah. Yanzu ku kalli Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce aqamna, mun tsayu, bi Makkata asharan na kasuru sala, mun tsayu a Makka kwana 10 muna kasarun sallah. Da shi da wa kenan? Tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu in kun kula, shi malam ya ce hujja manzo Allah ya kwana 4 yana kasarun sallah. Yanzu kuma Anas da an kai tahiyar da shi ya ce ya kwana 10. Mi ake son a nuna ma wannan lisahi na Anas? Shi Anas ya sa da lisahin zuwa Mina da zuwa Arafa, kuna fahimta, da kwana Muzdalifa da kwanakin da an kai bayan sallah, suna Anas yake nufin kwana 10. Shi kuma malam can yana magana, mallaman suna maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho daga Madina, ya ci gaba da yin ƙasar, da ya shiga Makka ya kwana 4 da 4 ga wata har ranar 8 ga wata yana yin kasaru, sai kuma ya hita zuwa Mina. Nan shi kuma Anas yana hikaito abin da ya faru gaba ɗaya har dawowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwana 10. Kuna fahimta? Don haka tunda Anas bin Malik ya ce mun tsayu muna kasarun sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan har kwana nawa? Har kwana 10. Shine aqamna bi Makkata asharan na kasuru sala. Wa ma'anahu ma zakarnahu. Sai Malik ya ce to ma'anar ho ga magana ta Anas dan Malik shine abin da mun ka ambata ma shi.
Mina na li'annahu hasaba khurujihi ila Mina. Shi Anas ya lisa hitar manzon Allah zuwa Mina wa Arafa da zuwa Arafa wa ma ba'ada da abin da abbaya kwanakin da abbaya duk Anas ya lisa da su. Shi na ya ce kwana 10 min al-ashr, ya lisa su cikin kwana 10 din. Shi na asa waɗancan huɗu, asa waɗannan shidda, shi na yake nufin sun kwana 10. Wa ya kasuru in aqama li hajatin, mutum zai yi kasarun sallah in ya tsaye don wata buƙata bila niyyatil iqama fawqa arba'ati ayyam. Mutumin da ya tsayi don wata buƙata ba da niyyar zama ba he da kwana 4. Kun ga duk dainan malam yana nuna ma wanda ya niyyar tahiya ilaki, tahiya yayi ya tare wani gari, shi babu magana ƙasar gare. Wanda dama ya san tahiya te za ta wuce kwana 4, shi ma ba zai yi ƙasar ba, ya kafa ma dalili. To yanzu wanda kuma shi kuma in aqama li hajatin bilaniya, wanda ya tsayu don wata buƙata ba da niyyar zama yake ba, wata buƙata ta kawo shi, bai da nuhin cewa zai zauna har kwana kaza. Ma'ana mutum na yattahi wurin sayayya wani gari, yana iya dawowa gobe, yana iya dawowa jibi, yana iya sati guda, yana iya wata guda. Kun ga bilaniya, ba da niyya ta zama yattahi ba. Fauka arba'at ayyamin, he da kwanaki guda 4, shi niyya tai ya tahi garin ya yo buƙata ta ya dawo, ba da nuhin zai zauna he da kwanaki 4 ba. Wala ya dari matatan kadi, bai san yaushe buƙatar za ta biya ba, yaushe za a kare. Au bisa zulman au bi madarin, ko an ka kange shi bisa ga zalunci, tahiya yayi sai an ka kama shi. Kuna fahimta? Misali kayi tahiya ka faɗa wata ƙasa cikin ƙasashen da suke makwabtanku, ko da an ka diba ina passport naka, ya faɗi, sai sun ka ce a'a, wasu yadda baka da passport, sai an haka ka an ka ruhe. Yanzu ka ga tsammanin ka kai ana iya sakin ka gobe, ana iya sakin ka jibi, to komi daɗe wanda kai zaka ci gaba da yin mi? Zaka ci gaba da yin kasarun sallah. Shine auhu bisa zulman au bi madarin, ko saboda yanayi na ruwa. Kuna fahimta? Walau aqama sinina, ko da ya tsayu shekaru, ko shekara nawa kai, yanzu kasaru ka kai, saboda yanzu baka zo da nuhin zama ba, ka zo da nuhin in buƙata ta kare ka tashi ka koma. Qala Ibn Munzir, babban bijinin malamin sunna Ibn Munzir ya ce ajma'u ala anna al musafira, malamai sun yi ijma'i cewa matahi ya kasuru malam yujma'u iqama, zai ci gaba da yin kasaru ma damar bai yanke cewa zama zai yi ba. In dai baka yanke zama ka taho ba, to zaka ci gaba da yin kasarun sallah. To kun ga yanzu malam kawai ya gwada muna cewa kenan ya ɗauki ra'ayin malaman da suke cewa in tahiya ta wuce kwana 4 zuwa abin da yayi sama, to wannan mutum ba zai yi ƙasar ba, amma kwana 4 zuwa abin da yayi ƙasa, to wannan zai yi kasaru. Kuma yayi ma ishara da shigar manzon Allah Makka ranar 4 ga wata, ya hita zuwa Mina ranar 8 ga wata. Sannan malam yayi ma ishara inda za ka yi tahiya ba tare da niyyar zama ba, to ko shekara 10 kai za ka ci gaba da kasarun sallah. Tahiya ta kama ka wani wuri ba da nuhin zama kake ba, da nuhin ka yi buƙata ka kare ka dawo, malam ya ce zaka ci gaba da kasarun sallah. Kuma ya kawo maganar Ibnu Munzir cewa malamai sun yi ijma'i cewa matahi zai ci gaba da kasarun sallah in dai bai yanke akan zama ba. To kun ga wannan matsala matsala ce mai zaman kanta, ko aje muna in mun ka kare sai mu ɗauko ta mu ji maganganun malamai akan ta, mu ji wai sun ka dogara na cewa in an wuce kwana 4 za a yi, tunda akwai adadi da yawa na malamai wanda duniyar ilimi ta sallama musu, sun ka ce babu maganar kwana 4. Kawai in ka tahi ba dai sunan ka matahi ba, to za ka ci gaba da yin kasarun sallah har sadda ka dawo. Maganar kwana 4 ba Allah ya ce ba, ba manzon Allah. Kuna fahimta? Saboda in kun kula shi ma malam hujjar da ya kawo illa ce mansusa ko illa ce mustanbada? Illa ce mustanbada. Yayi istinbadin hukunci, annabi ya shiga 4 ga wata, ya hita zuwa Mina 8 ga wata, sai ce to kenan zaman da annabi ya kwana 4 Makka yana kasaru, to inda ka yi haka nan zaka cika. Annabi ya ce an yi haka nan a cika. To kun ga illa ce mustanbada. Kuna fahimta? Mu tafi gaba. Mala ce mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar. Mala ce halatul lati yajibu alal musafir fiha itimamu sala, halulluka waɗanda wajibi na ga matahi a cikin wannan hali ya cika sallah. Yanzu matahi abin da mun ka sani cewa zai yi kasarun sallah, to amma zai samu kai ne cikin wasu halulluka waɗanda yanzu abin da an wajibi gare shi ba yin kasaru ba, cika sallah. Kuna fahimta? Kaga kenan malam yana son ya waye ma kai, duk da matahi shari'an musulunci ta shar'anta mai yin kasaru, mun karanta baya sunna ce ingantatta daga manzon Allah, to amma akwai halullukan da sunnar kuma ta nuna yanzu ba kasaru zai yi ba, cikawa zai. Waɗanne halulluka na? Sai ma ya ce hunaka suwarun wa halatun tustahna min jawazil kasari fi safari, wato akwai halulluka waɗanda an kai istisna'i, an togace su min jawazil kasari fi safari, daga halaccin yin ƙasar a wurin tahiya. Ma'ana akwai halulluka da duk da an ce ka yi kasarun sallah, to akwai halullukan da an togance su, an ce ban da su, su ba kasaru za ka yi ba, ko da matahi kake, su ban da su, sunnar annabi bata ce ka yi kasaru ba.
To waɗanne halulluka na mala ambata mana su. Sai bala ya ce minha, daga cikin su, iza atammal musafiru bi muqimin, wato idan matahi yayi koyi da mazauni gida. Yanzu matahi na mutum na ya taho da Kano, sai ya zo, ko da ya zo nan za mu yi sallar isha'i. Yanzu ni suna ne matahi, amma yanzu da zai bi lima ka a huɗu zai, to kai ma matahi yanzu innama ju'ila al-imam li yutamma bihi tana biyar ka. Kuna fahimta? Wali qauli ibn Abbas, hujja ta biyu da taka nuna matahi ba zai yi kasaru ba in yabbi mazauni gida, akwai maganar Abdullahi dan Abbas. Kowa dai ya san Abdullahi dan Abbas, malami cikin kawo abin da malam ya kawo. In mun ka kawo abin da ya kawo, sai kuma mu ji su kuma wasu malamai mi sun ka kawo kuma mi sun ka ci. Kuna fahimta? Abin da Bahaushe ka cewa ɗiya maza ɗiyan gujiya na. Kuna fahimta? Sai an kwalkwala a san masu ido. Kuna fahimta? Ma'ana sai an kwankwasa ka aka gano kana ɗauke da wani abu ko haka nan kake hanko. Dole ɗalibin ilimi yawa kai ne tsari. Wallahi in kuna karanta littattafan Ibnu Taymiyyah al-Harrani, wato hankalinka zai kasa ɗaukar irin tarin ilimi. Kuma abin da ya kamata ku sani, duk mallamin da ka gani duniya ya zama sadda bai san komi ba. Amma mi ka sa malami ya dage shine malami ya dage yayi iya ƙoƙari ne, yayi gogayya da ɗaliban ilimi tsara ne da waɗanda sun kaɗara shi da na ƙasa gare. Duk wanda ya ɗauka shi kawai a'a shi sama yake, to zai haramta ma kai ne ilimi. Dole ka samu akwai na ƙasa gare ka. Kuma yadda za ka amfana da wannan shi na ko da ɗalibanka na ka bijiro da matsala, su su bijiro, ka faɗa musu cewa kaza da kaza. Yana yiwa kai malami na kake a cikin matsala 1000, amma kuma a samu wata matsala guda wadda ita kuma na hika ilimi a cikinta. Wannan duk wanda yake karatu ya san akwai wannan. Kuna fahimta? To yaya za a yi? Yana yiwa cikin ɗalibanka wani ya zo markazin wane, ya zo markazin wane, ya ji wani abu wanda ba naka ba. Kuna fahimta? Don haka lokacin da ka bijiro sai ce amma a karamaka Allah, to akwai hadisi a Sahihul Buhari kuma na taɓa jan an karanta shi an ce manzon Allah ya ce kaza, nan kuma ka kawo hadisi ka ce manzon Allah ya ce kaza. Kuna fahimta? Ka samu ƙarin ilimi ko baka samu ba? Kuna fahimta? To irin wannan yake ƙara ma ɗalibin ilimi hazaƙa, sai ya zama yana da idanu, musamman irin su Ibnu Taymiyya, irin su Ibnu Hazm az-Zahiri. Ka ji ƙwaƙwalwa kamar babu komi cikin ta sai karatu. In sun ka ɗauki matsala suna tattauna ta, kai ba sai an haɗa ma ba, wallahi kowannen su nauyi ne ya kai inda ba a tsammani. In sun ka ɗauki fiqhu sai ka aza shi ɗaya sun hakaranta. In sun ka ɗauki wani fanni na ilimi sai ka ɗauka shi ɗaya sun hakaranta. Missa saboda sun dage sun yi karatun, ba wai sama sama a shara ba, a tsayawa akai. Misali a ce ga fiqhul muyassar muna karantawa, to duk babin da mun ka karanta ka wa kanka alƙawali cikin babin nan sai ka haddace 2 bisa 3 nashi. Me amfanin ka haddace 2 bisa 3 nashi? Saboda ya zan kana iya bijirowa da masail din wurin tattaunawa. Ka bijiro ma wani, shi ma ya bijiro, ka ce to ai cikin fiqhul muyassar an kawo kaza an ce kaza, sai ce ma to ai cikin alwajiz shi ko an ce kaza, ga hadisin da an ka kawo, mai fiqhul muyassar ga hadisin da ya ka. A'a, to ai in ka bi tattaunawar malamai ga yadda malamai sun ka hada hadisin, ka hita da wani abu ko baka hita ba? Kuna fahimta? To dama su malamai wanda in yayi karatu ruhi littafi, misali yanzu mun tashi da karatun nan, ya zama da ni da ku kowa ya ruhi littafi bai koma budawa sai wani sati. To kusa abin da suka ce mai galbu wawa ɗinkin daren sallah. Shi na wani adibi ka ta iza nama girrun fi dijal layli fashari wa qul lil ma'ali wal awali wa shammiri idza anta lam tuksir anil jahli wal khana asabta haliman aw asabaka jahilun. Idan wawa galbu ɗinkin daren sallah ya kama kwana cikin dare, fashari kai tashi hana ma idanunka bacci, wa qul lil ma'ali wal awali wa shammiri, ka tashi zuwa da dan ababen girma. Mi ka sa dan adam ya samu girma? Shine ilimi, ba kuɗi ba, ba babbar kujera ba, ilimi. Yaro ƙarami yanzu gashi muna ta kawo maganar Abdullahi dan Abbasin, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Mas'ud, za ku ga dukkanin su matasa na, amma sun samu girma saboda mi? Saboda ilimi. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Mala ya ce na biyu, idza tamma bi man yushakku fihi, idan matafi ya bi ga wanda yake kokwanto gare shi, har huwa musafiru aw muqimun. Wato kai na an matafi sai ka taho, kana tahowa sai ka bi wani sallah. To amma yanzu ko da ka bi shi sallah baka san kowane iri na ba. Shi yanzu sallar ga da ka bi shi wanga limamin kawai kai kayo arwalla, ka ji ana iqama sai ka shiga sahu. To amma yanzu abin da baka sani ba, wai limamin ga kasaru ya kai ko cika sallah ya kai? Kuna fahimta? Fa iza da hala fi salati, Khalfa imamin, idan mutum ya shiga a cikin sallah bayan limamin da la yadari a huwa musafirun am muqim, bai sani ba shin wai matahina ko mazauni gida, kawai kai ka ji an ne kama sallah, kana da arwalla, ka ka shiga sallah. To wani na iya cewa a ai da zuwan ka ga gari kan ka zo masallaci, ka san mutanen masallacin da mazauna gari na. To ai ana yana yiwa a same su matahwana, baka san matahwana ba. To amma sai malam ya biyo ma da misalin da zai kama hankalinka, kuma haka tana iya faruwa. Kamar mi? Ka an yakuna fil matar wa nahwihi, kamar mutum ya zo airport ko makamancin wannan, ka zo hilin jirgi. Yanzu airport yana yiwa wannan limamin ma'aikacin airport na mazauni gidana, yana yiwa wannan limamin cikin masu jiran jirgi ya tashi na an kasali, amma kai baka sani ba. To yaya za ka yi? Amma kai matahi kake, kasarun sallah haka, amma yanzu ga sallah baka san wace sallah ta aka yi ba, ta zaman gida ta cikawa suka yi ko ƙasar suka yi. Shi na mala ya ce kamar ka zama irin haka, to fa innahu yalzamuhu al-itimam, abinda yake lazimi ga wannan shine ya cika sallah kawai, zai shiga da niyyar cika sallah ya bi, saboda ba a shiga da kokwanto. To bari in shiga, in kasaru ta tawwama kasaru, in cikawa ta tawwama cikawa. A'a, kawai zaka shiga da niyyar cikawa. Missa baka shiga da niyyar kasaru? Saboda dama wanda ka kasaru in yadda mazauni gida mi zai yi? Cikawa zai yi. To in ka shiga da niyyar kasaru ya zama mazauni gida na, bayan an yi raka'a biyu ka canza niyyar ta zama ta mazauni gida. Sai malam ya ce li annal qasar la budda lahu min niyyatin jazima, domin kasarun sallah bai da makawa sai an yi niyya yankakka tun kafin a fara. Ba a fara sallah da baya a canza niyyar ta zama kasaru ko ta zama ta cika, a'a, sai an fara da niyya jazima yankakka. Amma ma'a taraddudi fa innahu yutimmu, tare da kokwanto to mutum zai cika sallah. Kun fahimta? In kokwanto na mutum zai cika sallah, saboda wato ba a shiga ibada ana tsammanin kaza ko kaza. Mala ce na uku, iza shine iza zakara salatal hadir fi safari, idan ya tuna sallar gida yana cikin tahiya. Kana cikin tahiya sai ka tuna, a jiya fa sallar azhar ban yi ta ba, yanzu ka tuna, amma kuma yanzu kana matahi. Yanzu da kake matahi wace sallah kake yi? Kasaru. To sai ka tuna wata sallah da kabbari gida baka yi ba. Ka rajulin musafirin, mala ya ce kamar mutum na matahi, wa fi asna'i safarihi, a cikin yanayi na tahiya te, tazakkara annahu salla zuhuran fi baladihi bighairi wudu'in, sai ya tuna ya sallaci azhar a gari ne babu arwalla. Kaga dai iyakan misali kenan, malam ya kawo ma abin da yana iya faruwa. Yanzu ka sallaci sallar azhar, amma yanzu sai ka tuna to haku da kai sallar azhar ɗin nan babu arwalla. Ta ya ka gane babu arwalla? Ma'ana ka tabbatar ka je ka yi fitsari, sannan baka yi tsarki ba, ka yi istijmari ba, ka tahi kuma ka yi sallah ba da arwalla ba, ko a'a kana tsammanin kana da arwalla, sai kuma da baya bayan ka gama sallar sai ka gane ni, sai ka gane a'a, arwallan nan da nika tsammanin ina da ita, na zo na yi fitsari na yi tsarki, sallar nan da ni babu arwalla. Kaga dai har yanzu yana maganar ka tuna. Kuna fahimta? Ka tuna cewa ka yi wata sallah ba da ni ba, ka yi wata sallah ba da tsarki ba. Aw tazakkara salatan fa'ita, ko ya tuna wata sallah wadda ta kuce fil hadari, ta kuce mai amma yana lokacin yana gida. Yace huna yalzumuhu an yusalliha tamma, yanzu kam abin da yake lizimta ce ya sallace ta cikakka, zai sallaci sallan nan cikakka, ba wai matsayin matahi ba, duk da matahi na amma zai cika sallah. To ina dalili? Mala ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar manzon Allah da ya ce man nama an salatin aw nasiha, duk wanda ya bacci ga sallah ko yammance sallah, falyusalliha idza zakaraha, ya sallace ta in ya tuna ta. Kuna fahimta? Ya sallace ta yaushe? Lokacin da ya tuna ta. Kana tuna sallar sai ka sallace ta lokacin. Ya'ani yusalliha kama hiya, sai ya sallace ta kamar wadda take. Ka tuna ba kai sallar azhar babu tsarki, yanzu da ka tuna kana matsayin matahi, to za ka yi sallah raka'a huɗu. Wala anna hadhihi salat, wato domin ita wannan sallah lazimatu tamma, ta lazimce shi ne a matsayin cikakka, sada ta wajaba gare shi, cikakka ta wajaba gare shi, fa yajibu alaihi qada'uha tamma, wajibi na gare shi ya cika ta, wato ya ramka ta a matsayin cikakkar sallah raka'a huɗu ba raka'a biyu ba. Ana fahimta? Na huɗu, mala ya ce idza ahrama al-musafiru bi salatin, idan matafi yayi harama da sallah wadda yalzumuhu itimamuha, wato abin da Allah zumi gare shi shine ya cika ta, fa fasadat, sai ta ɓaci. Matahina yayi harama da sallar da abin da Allah zumi ya cika. Wannan ba sai an yi ma bayani ba, tun baya ya faɗa ma akwai matahi ga wasu halin lukka wanda ita wagga sallar duk da matahi na cika ta zai yi. To yayi harama da sallah matsayi ne na matahi wadda yanzu lazimi na ya cika wannan sallah.
Wa adaha, kuna fahimta? Fa fasada, sai ta ɓaci. Inda yayi ta lokacin da ya kabbarta da cikawa zai, fa fasada, sai ta ɓaci. Wa adaha, sai ya ramka ta. Kuna fahimta? Ka an yusalli musafirun, kana son ka sani wai to yaya wannan bayani yake, cewa kamar mutum yayi harama game da sallah wadda abin da ya lazimce shi ya cika ta raka'a huɗu, sai ta ɓaci ya maimaita ta, to wurin maimaitawa yaya zai yi? Kace a'a, zai maimaita ta a matsayin raka'a huɗu, ba zai maimaita ta a matsayin raka'a biyu ba. Yace ka an yusallil musafiru khalfa muqimi, kamar matahi yayi sallah bayan mazauni gida. Yanzu ya riga ya faɗa ma in matahi yayi sallah bayan mazauni gida, cikawa zai ko ƙasar zai yi? To kai matahi na sai ya kabbarta sallah bayan mazauni gida, fa yalzumuhu fi hadhihi alhala al-itimam, abin da ya lazimce shi ga wannan hali shine yayi ya cika sallah. To fa iza fasadat alaihi hadhihi salah, idan wannan sallah ta lalace lokacin da ya bi mazauni gida, sun ma'adaha, sannan zai mayar da ita. Ma'ana yanzu ka bi mazauni gida, cikawa za ka yi, to kana cikin sallan nan sai ka yi rihi, sallah ta lalace ko bata lalace ba? Sai ka tafi kai yi arwalla, ko da ka dawo an gama sallah. Yanzu yaya za ka yi wannan sallar da ka kwara rihi ya taho ma? Shi na mala ya ce to yanzu abin da an wajibinka wato shine za ka yi ni i'adatuha tama, za ka mai da ita cikakka. Duk da matahi kake, inda baka bi wannan limami ba raka'a biyu za kai, da ka bi shi sallar ta lalace baka cika ba, to yanzu da ka tafi ka sake yin arwalla ka da duk da sun ƙare sallah, yanzu za ka yi ta na cikakka, saboda sadda ta kucce ma a matsayin mai ta kucce ma a matsayin cikakkar sallah. Li'annaha i'adatun li salatin wajibatil itiman, domin wato mai suwa ta komawa ta ga sallah wanda wajibi na cikawa. Kuna fahimta? Wajibi na cika ta, wato wajibi na gare ka ka cika ta. Kuna fahimta? Li'annaha i'adatun li salatin, wato domin ita mayarwa ta ga wata sallah wadda wajibatul itimam. Kun ga wajiba ko sai ya zama na'at wajibatul itimam, wato wajibi na a cika wannan sallah. Saboda ni? Saboda sallah ta kubce matsayin cikakka take. Ina fatan wannan ya hito hili. Mala ce wa shine na biyar, izana wal musafirul iqama, idan matahi ya nufaci zama, matahi na ya nufaci zama mutlaka, kuna fahimta? Ya nufaci zama na idilaki aw listidan, ko ya nufaci zama na dindindin. Kuna fahimta? Menene bambanci tsakanin al-iqama da al-istidan? Malamai suka ce iqama ka tahi wani gari da nuhin zama, amma ba na har abada ba, amma ka tahi da nuhin zama, amma dai zaman nan ya wuce kwanakin da waɗancan malamai sun ka faɗa. Amma al-istidan, ka riƙi garin a matsayin kama sai gida, ka yi mata can, to kaga kai ba a ko magana, ɗan gari kake. Amma wanga har yanzu ba ɗan gari na ba, amma dai ya tafi da nuhin zama. To idan mutum ya samu kai ne irin wannan, izana wal musafirul iqama mutlaqa fil balad allazi safara ilaihi, wato idan mutum ya nufaci tahiya, idan matahiyan nufaci zama na idilaki fil balad allazi safara ilaihi, ga garin da ya tahiya zuwa gare shi, duna an yuqayyida zalika bi zamanin muayyanin, ba tare da ya kayyade wannan da wani zamani ayyananne ba. Shi bai kayyade cewa zuwa wata guda ko zuwa wata biyu ko zuwa jibi zan dawowa ba. A'a, ya tafi da nufin zama ba tare da ayyana wani lokaci na dawowa ba. Aw amalin muayyanin, ko wani aiki wanda yake ayyananne, ya tafi ne da nufin yin wani aiki. Kuna fahimta? Ma'ana yayi idilakin tahiya, ba wai aiki na wanda an ayyanannen lokacin da za a gama ba. Wa kazalika inna wattihadi hadhihi albalad, in yan nufaci riƙon wannan gari waɗanan a matsayin wurin zama gare shi, ya nufaci cirata ya riƙi wannan gari waɗanan lahu, fa innahu yalzimuhu al-itimamu sala, wato abin da ya lazimce shi shine cika sallah, la'annahu qad inqada hukumul safari, domin hukuncin tahiya ya yanke fi haqqihi, ga haƙƙi ne, shi yanzu ba matahina ba, don ni ya zama kamar ɗan gari. Fa iza qayyada safar bi zamanin muayyanin, idan ya kayyade tafiya da wani zamani ayyananne yantahi, wanda wannan lokacin yana cika zuwa lokaci kaza, aw amalin yanqadi, ko wani aiki wanda yake gamawa, yana nufin in ni gama aiki kaza, fa innahu musafir, shi wannan matsayin matafi yake, ya kasuru sala, zai yi kasarun sallah. Wannan matsaloli da malam ya tattauna, ina ganin mu dan tsaya sai mu tattauna wani abu daga ciki, in akwai bukatan mu ƙara babe guda sai mu ƙara. Farko ni malam ya fara da shi, manna wal iqama ya hataju ila tafsir. Malam ya fara da cewa wanda ya nufaci zama fiye da kwanaki guda 4, ya kawo maganar cewa wanda zai yi kwanaki fiye da 4 zai yi ne zai cika sallah.
Kuna fahimta? Wannan ra'ayi na malam da ya kawo ba ra'ayin shi ba ne, ra'ayi ne na adadi da yawa na malamai cewa in dai kayi tahiya ka nufaci fiye da kwanaki guda 4, zaka cika sallah. Cikin masu wannan ra'ayi akwai babban bijinin malamin sunna, Imamu Daril Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Kuna fahimta? Wani malami? Imamu Malik rahmatullahi alaihi yana da ra'ayin cewa in kayi tahiya fiye da kwana 4, to shi kenan yanzu kai zaka cika sallah, amma abin da yayyo ƙasa zaka ci gaba da ƙasarun sallah. Wannan ra'ayi na Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi yana cikin littafin Mawahibul Jalil, sharhi ne na Muhtasarul Khalil na wani bijinin malamin sunna Abu Abdullah Muhammad bin Abdurrahman. Wannan malami ya mutu shekara ta 954 bayan hijira. Ya kawo wannan magana cikin wannan littafi, juz'i na biyu. Juz'i na nawa? Juz'i na biyu, shahi na 332. Wannan ra'ayi shine ra'ayin babban bijinin malamin sunna Muhammad bin Idris Shafi'i, cewa in dai ka tahi da nuhin kana wuce kwana 4, to shi kenan yanzu zaka cika sallah. Wannan yana cikin littafin Rawlatul Talibin na babban bijinin malamin sunna Imam Nawawi. Kowa ya san Imam Nawawi ko? Shi ma ya kawo mujalladin farko, shahi na 384. Shi ma wannan shine ra'ayin Imam Ahli Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal. Shi ma wannan yana cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, juz'i na 2, shahi na 212. Dukkaninsu suna da ra'ayin in ka tahi, in dai tahiyan nan kana wuce kwana 4, to shikenan zaka cika sallah. Me dalilin waɗannan malamai? Tunda na faɗa muku akwai malaman da sun ka ce babu wani adadi na cewa hiye da kwana kaza, duk daɗewar da zaka yi zaka ci gaba da yin kasarun ka hakka dawo. To tahiya ce da manzon Allah ya a cikin su an kai istinbadin waɗannan hukunce hukunce. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tahiya fatahu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana 19 yana kasarun sallah. Ya yi tahiya Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana 20 yana kasarun sallah. Ya yi tahiya Hajjatul Wada, Annabi ya kwana 10 yana kasarun sallah. Duk maganganun adadin da za a zauna ana yin kasaru suna kewayawa na tsakanin irin waɗannan hadisai da makamantansu. To hadisin da ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kwana 10 Makka yana kasarun sallah, kun ga mun faɗa cewa shi Anas yana magana akan hadda tahiyar sumina da dawo wasu, yana magana ne akan gaba ɗaya. Don haka su Imamu Malik bin Anas, su Muhammad bin Idris Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, sun yi istinbadi na ƙarƙashin shigar manzon Allah rana ta huɗu da hita ta na rana ta takwas, sun ka ce to in ka ƙara da nan za ka cika sallah. Amma manya manyan malamai irin su babban malamin musulunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Harrani, irin su Allama bin Qayyim al-Jawziyya, irin su Imam Shaukani da sauransu sun ka ce a'a, shi dai manzon Allah yayi tahiya kuma lalura ta ƙare wannan lokacin. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce zaman da manzon Allah ya kwana 19 Tabuka yana ƙasar, kuna fahimta, kwana 20 a Tabuka yana ƙasar sallah, don fatahu Makka ya 19. Hadisin Jabir ya nuna Annabi ya kwana 20 a Tabuka yana kasarun sallah. Zaman da yayi, Ibn al-Qayyim ya ce manzon Allah an iyakance wannan zaman ne, da ya ƙara daga haka nan da ya ci gaba da yin ƙasar, illa an iyakance. Ashe me na so in ce muku, duk dadewar da zaka yi, in dai sunan ka matahi, lalura ta kai ka, ba mazauni kake ba, baka yanke zaka zauna ba, to zaka ci gaba da yin kasarun sallah har lokacin da ka dawo, ko da ka yi shekaru. Abin da yake nuna haka, asar daga sahabban manzon Allah irin su Abdullahi dan Umar shi kai ne da Abdullahi dan Abbasin. Kamar Abdullahi dan Umar ya taba tahiya yayi wata 6 yana kasarun sallah saboda kankara da tattare su. Amma in kun ka ƙara gaba cikin littafi, malam ya ce Ibnu Munzir, babban bijinin malamin sunna Ibnu Munzir, ya kawo cewa idan matafi yayi tafiya bai yanke zai yi zama ba, zai ci gaba da yin kasarun sallah. Yace malamai sun yi ijma'i akan wannan. To ba Ibnu Munzir da ya kawo wannan ijma'i ba cewa duk wanda bai yanke zai zauna ba, matsayin matahi yake, zai ci gaba da kasarun sallah. Malamai da yawa sun kawo ijma'i, cikin su akwai Ibnu Abdul Barri An-Namari Al-Maliki. Kuna fahimta? Wani malami, Ibnu Abdul Barri An-Namari Al-Maliki, ya ce lalle malamai sun yi ijma'i. Akwai Ibnu Rushd Al-Maliki, dukkanin su. Shi Ibnu Rushd Al-Maliki ya kawo a cikin wani littafi, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, mujalladin farko, shahi na 170, cewa ijma'i ne na malamai duk wanda ya tahiya bai yanke cewa zai zauna ba, to zai ci gaba da kasarun sallah har lokacin da ya gama abin da yake yi ya dawo. Dukkanin su ƙarƙashin waɗannan tahe-tahe da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Ƙarƙashin wannan sai mun kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan malam ya ce idan matahi yayi koyi da mazauni gida zai cika sallah. Kuna fahimta? Zai yi ni zai cika sallah. Ma'ana matahi in yayi koyi da mazauni gida zai cika sallah. Abinda malam ya faɗa shine fatawa na adadi da yawa na malamai. Suka ce amma in mazauni gida yayi koyi da matahi, shi matahin zai yi sallah ta kasara raka'a biyu, shi kuma mazauni gida ya tashi ya cika. Kun fahimci yadda abin yake? Kuna fahimta? Ibnu Abdul Barri ban faɗi inda ya faɗa ba, a cikin Al-Istizkar nashi Shi Ibnu Abdul Barri, wannan magana da Ibnu Munzir ya kawo ijma'i akan ta, shi ma a cikin al-Istizkar nashi, juz'i na 2, shahi na 242, Ibnu Abdul Barri ya ce lalle ijma'i ne na malamai. To yanzu maganar cewa matahi ya bi mazauni gida, in yadda zai cika sallah, da wani malami da wani malami adda wannan ra'ayi? Shi kan gashi nan malamai daga sahabban manzon Allah, tabi'ai da sauran magabata, ra'ayinsu kenan cewa kai matahi, duk da an ce kai kasarun sallah, in ka bi mazauni gida cika sallah za ka yi. Kuma daga cikin malaman da adda wannan akwai arba'atu mazahib: Imamu Malik bin Anas, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal. Babban bijinin malamin sunna Imamu Abu Hanifa, wannan ita ce fatawa ce, in matahi ya bi mazauni gida zai cika sallah. Wannan magana tana cikin littafin Tabyinul Haqa'iq, sharhi ne na Kanzu da Qa'iq na babban malami Fakhruddin Usman bin Ali Az-Zaila'i. Wani malami? Usman bin Ali Az-Zaila'i ya kawo wannan mujalladin farko, shahi na 134. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Wannan magana tana cikin littafin Sharhul Kabir na babban bijinin malamin sunna Imamu Dardiri, shi ma mujalladin farko, shahi na 365. Fatawar Imamu Darul Hijra kenan, in matahiyar bi mazauni gida zai cika sallah. Wannan shine ra'ayin Muhammad mazhabi Imam Ahmad na babban malami Ali ibn Sulaiman al-Mardawi. Wani malami? Ali ibn Sulaiman al-Mardawi. A cikin wani littafi al-Insaf ya kawo wannan, juz'i na 2, shahi na 209. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Abdullahi dan Umar, shine ra'ayin Abdullahi dan Abbasin. Cikin bijinnan malaman sunnar da duniyar ilimi ta sallama musu akwai nan da ni ambata. Waɗannan malaman da ni ambata, magana tana cikin littafin al-Awsat na babban bijinin malamin sunna Ibn Munzir, juz'i na 4, shahi na 390. Wai me dalilin waɗannan malaman? Me hujjar suna cewa in matahi ya bi mazauni gida cika sallah zai yi? Kuna fahimta? Daga cikin dalilansu sun ka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce innama ju'ila al-imamu li utamma bihi, an sanya liman don ayi koyi da shi. A wata riwaya sai manzo Allah ya ce fala takhtalifu alaihi, kar ku saba ma liman. Sun ka ce yanzu matahi in ya bi mazauni gida, mazauni gida raka'a biyu yake ko raka'a huɗu? Raka'a huɗu. To manzo Allah ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala tahtalifu alaihi. Sun ka ce sannan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar shi Abdullahi dan Abbasin, mun karanta yanzu an tambayi Abdullahi dan Abbasin, haka Anas dan Malik, an tambaye su cewa ni game da matahi da yadda mazauni gida ya cika sallah, ya ce sunnatu Abil Qasim, sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Suka ce kai ga sunan sun hiso shurin masaki. Misali Umar, wata rana Umar ya taba zuwa yabba mutane sallah a Makka. Lokacin da ya ba su sallah, yana ba su sallah, wato ina so in nuna muku bayan matahi in ya bi mazauni gida zai cika, to shi mazauni gida in ya bi matahi shi kuma, to matahin zai yi sallah ta raka'a biyu, sai kuma su su cika. Suka ce Umar dan Hada ya zo Makka yabba mutane sallah, da yayi raka'a biyu ya sallame, sai ya juyo ya ce atimu salatakum ya ahla Makka fa inna qaumun safaru, ku cika sallah ku ya ku mutanen Makka, mu mutane muke matawa. Sun ka ce yanzu gashi sahabban manzon Allah, ɗaliban manzon Allah, waɗanda sun kai karatu gaban manzon Allah, gashi sun nuna cewa in matahi yadda mazauni gida cikawa ya kai, in mazauni gida yadda matahi, shi matahin zai yi sallah ta raka'a biyu, amma shi zai tashi ya ciko. Don haka mu riga mun ƙare magana daga bakin sahabban manzon Allah. Aka samu wasu malamai sun ka ce sam, har yanzu ba ku ce komi ba. Maganar cewa in matahi yadda mazauni gida cikawa zai yi, ba ku dai kawo hadisi ba, don duk abin da kun ka faɗi ba ku ce manzo Allah ya ce ba. Kuna fahimta? Sun ka ce abin da an hujja shi na qala Allahu qala rasuluhu, amma mallan kowa ya faɗi magana to ijtihadi na yana yiwa shi sawaba, yana yiwa shi koyi. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafi ne al-Muhalla, da ya ɗauki wannan matsala, kun san yana da kaushi wurin magana, da ya ɗauki wannan matsala ya ce to dai hadisin da kun ka karanta hadisi ingantacce na, manzo Allah ya ce innama ju'ila al-imamu li utamma bihi, an sanya liman don a yi koyi da shi. Ya ce hadisi ya inganta, amma ai ku kun saba ma hadisi. Misa ya ce to yanzu kun ce in matahi ya bi mazauni gida ya cika sallah, mi a hujja? Innama ju'ila al-imamu li utamma bihi. Yace to in ya zama mazauni gida shi ko ya bi matahi, wa ina innama ju'ila al-imamu li utamma bihi? Yanzu in matahi ya bi mazauni gida zai yi raka'a nawa? Hudu. To in mazauni gida ya bi matahi, ya kamata shi ma innama ju'ila al-imamu li utamma bihi ta yi aiki gare. Kuna fahimta? To malaman da suke tattaunawa, saboda kaushin magana ce, shi ma ana ba shi amsa shi ma. Kuna fahimta? Don in ba ku manta ba, shi na lokacin ya sha karfiya da 'yan Malikiya. In yayi magana ya ce hadisi ya inganta, zai su ce mallan wane ya ce. Lokacin fatawoyin mallan Suhununu suna tashe.
Shi na in ya kawo hadisi ya gargado da isnadi, ya ce wannan bai inganta ba, ga abin da ya tabbata, sai su ce to ya za ka yi irin mallan su? Shi na yake ta ana'imun anta an kutubil hadisi wa ma ata anil Mustafa fiha min ad-dini ka Muslimin wal Buhari alladhaina huma shadda ura ad-din fi an-naql wa at-tabyin aw la bi adadin wa ta'dilin wa mahamada min kulli qawlin ata min ra'yi Suhununi. Ma'ana yana da kaushi wurin magana, yana magana ana'imun anta an kutubil hadisi wa ma ata anil Mustafa fiha min. Wai yanzu kai kwana ka kai daga littafin hadisi da abin da zo daga manzon Allah a cikin Sahihul Buhari da Sahihu Muslim, waɗanda sun ka karfafi wato turaku na addini. In baka sani baka sani, aula bi ajalin su sun ka haccinta a ba lada, wa ta'zimi su sun ka haccinta a girmama su, wa mahamada su sun ka haccinta a yabe su, su zama abin godiya gare su, ana yabon su. Min kulli qawlin atana ra'ayi su, daga duk wata magana da zaka ce mallan Suhunu ne, kamar shi Ibnu Hazm yana cewa ana maganar manzo Allah, kana maganar mallan Suhunu. Kai in kana son ka gama da mu, ce hadisi ya inganta a Sahihul Buhari, manzo Allah ya ce kaza, amma ba ka ce muna wai mallan wani ya ce, mallan wani ya ce ba. Kuna fahimta? Yace kun saba ma hadisin, saboda ni ya kamata hadisin yayi aiki, shi ma mazauni gida in ya bi matahi yayi sallah raka'a biyu. Sun ka ce to abin da ya sa mun kai wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin min ba'di, ina umurninku da sunnata da sunnar halifofi shiryayi bayana. Sun ka ce Umar dan Khattab halifan manzon Allah na. To shi Umar dan Khattab ya zo yayi sallah, bayan yayi sallah ya ce atimu salatakum ya ahla Makka fa inna qaumun safar. Ku cika sallar ku ya ku mutanen Makka, mutane muke mu matafa, ku tashi ku cika. Sun ka ce Umar halifa ne na biyu cikin halifofin manzon Allah, mai certificate na aljanna, surukin manzon Allah, ga abin da ya ce a yi. Kai yanzu da kace ba haka za a yi ba, ya za a yi mu yi muƙarana fahimtar kada ta Umar dan Khattab? Sun ba da hujja ko ba su ba suwa ba? Yace to law saha haza lakana alaikum. Yace wannan magana ma da kuka cewa Umar ya ba da sallah, ya ce ya ahla Makka atimu salatakum ya ahla Makka fa inna qauman safaru, law saha haza lakana alaikum. Da wannan ya inganta, ba ku za ku hujja da shi ba, da wannan za a yi muku hujja. Missa ya ce li'anna fihi annal musafira, domin cikin hadisin yana nuna annal musafira la yutimmu, shi matahi ba zai cika sallah ba. Kuna fahimta? Walam yufarriq bainal imami wal mamumi, kuma bai bambance tsakanin mamu da wanda an kai ba, tunda cewa yi atimu salatakum ya ahla Makka, ku cika sallah ku ya ku mutanen Makka, fa inna qaumun safaru, mu mutane muke matafa, ma'ana abin da matahi kai raka'a biyu, ba a karawa daga raka'a biyu, don haka na sallame ku, ku tashi ku cika ku da an mazauna gida. Kuna fahimta? Yace sannan shi Umar din ya sani abin da Allah ya saukar game da sallar kasaru, raka'a biyu Allah ya saukar. In ba ku manta mun karanta wannan asar na Umar, kuma ingantacce na. Umar yake cewa salatu safari raka'atani wa salatul jumu'a raka'atani wal fitr wal alha raka'atani, idi babba da idi ƙarami raka'a biyu ne. Kuna fahimta? Raka'a nawa? Raka'a biyu. Wal fitr wal alha raka'atani, raka'a biyu na tamamun gairu kasarin ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Cike ba ƙasar ba, sadda Allah ya shar'anta ayi waɗannan salloli raka'a biyu ya ce ayi, ba wai da baya an ka takaita su ba, ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hazm ya ce gashi Umar ya ce raka'a biyu an ka shar'anta daga bakin manzon Allah, kai da kai huɗu wacce kai? Yace sannan ga hadisan Aisha. Aisha ta ce awwalu ma kuda ya ce salatu raka'atayn, farkon abin da an ka fallanta na sallah raka'a biyu kenan. Hadisan Aisha ya nuna da sallar azhar da la'asar da magariba da isha'i da kowace sallah raka'a biyu an ka an so su manzon Allah an ka shar'anta mai. Sai Aisha ta ce fa utimatu salatil hadari, sai an ka cika sallar zama gida ta zama huɗu, magariba uku, wa uqiratis salati safari, an ka tabbatar da sallar tafiya. Hadisin ingantacce na, ashe ita sallar tafiya tun asali raka'a biyu Allah ya shar'anta. Yanzu da kai huɗu, ana so ka kawo muna wanda ya ce kai huɗu. Yace kai Abdullahi dan Umar ya ce yake cewa na yi tahiya tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in jiwa ya ce sahibtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi safarin. Abdullahi dan Umar ya ce na abuci manzon Allah cikin tahiya, falam yazid ala raka'atayn hatta qabadahu Allah, bai kara daga raka'a biyu ba Allah ya karɓe shi. Wa sahibtu Aba Bakarin, na abuci Abubakar wurin tahiya, falam yazid ala raka'atayn hatta qabadahu Allah, Abubakar bai kara ga raka'a biyu ba har Allah ya karɓe shi. Wa sahibtu Umar, na abuci Umar, falam yazid ala raka'atayn hatta qabadahu Allah, bai taba karawa ga raka'a biyu ba har Allah ya karɓe shi. Wa sahibtu Usmana falam yazid ala raka'atayn hatta qabadahu Allah, na abuci Usmana wurin tahiya, bai taba karawa ga raka'a biyu ba har Allah ya karɓe.
Shi Ibnu Hazm da ya kawo wannan asar na Abdullahi bin Umar, sai ya ce wa qad qala Allah ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To ayyuhum ar-raju, ayyuhum al-marju? Kuna fahimta? Wannan na yi muna wannan saboda kowa ya buɗe ƙirji ne. Maganar ilimi ba magana ce ta wasa ba. Kar ka ɗauka cewa ɗan tsungururun abin da ka sani baki ne a ilimi. Ilimi hwaɗi gare. Sai ka buɗe ƙirjinka, mu buɗe ƙirjinmu, mu yi karatu da gaske. Wato ba a wasa da duk wata nukuda ta ilimi. Kamata ya zama ɗalibin ilimi ya je ya yi dirasa ilmiya akan matsala, ya zama mafi karanci in an ɗauki maganar sallar Juma'a kana iya tattaunawa ka kawo maganganun magabata akan ta. In an ɗauki maganar sallar istisqa'i, sallar shayarwa, kana iya faɗin magabata sahabban manzon Allah akai. In an amma dai ƙarshe mu tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rajihin zance shine waccan magana ta su Abdullahi dan Abbasin da su Abdullahi dan Umar da su Imamu Malik bin Anas da su Imamu Abu Hanifa da su Imamu Ahmad bin Hanbal da su Muhammad bin Idris Shafi'i, cewa lallai wanda ya tahi yana matahi in ya bi mazauni gida zai cika sallah. Shine rajihin zance. Ta ya mun ka gane shine rajihin zance? Shine abubuwan da malamai sun ka jefa tahaddi a kansu. Kuna fahimta? Kamar Ibnu Abdul Barr Annamari, kuna fahimta? Ya ce wannan ra'ayin na cewa matafi in ya bi mazauni gida sallah cikawa zai yi, ya ce Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbasin sun yi wannan fatawa kuma sun yi aikace gaban sahabban manzo Allah, ba a samu wanda ya musu inkari ba. Kuna fahimtar yadda matsala take? Ashe kun gani, rajihin zance in matahi ya bi mazauni gida cika sallah zai. Ina ganin sai mu tsaya nan sai wani sati. Amma abin da zan yi mana ishara da shi shine mu ci gaba da taimaka ma jami'an tsaro da addu'a. Wannan ƙasa tana fuskantar ƙalubale mai girma. Ƙalubalen da take fuskanta shi na kun ga yadda an kamar da rayuwar mutanen arewa kamar dabbobi. Babu bambanci da a kashe dabbobi da a kashe mutanen arewa. Allah ya jarabe mu da shugabanni da ba su san Allah ba, babu Allah gaba gare su. Abin da ya dame su shine mulkin su. To ku ci gaba da kai goshin ku ƙasa kuna addu'a, amma fa ku yi tattali. Abin da nuka nihi da ku yi tattali, kowane yanzu dai kowa ya san waɗanda 'yan siyasa maƙaryata na. Kowa ya san abin da suka faɗa ƙaryata suka yi. To ku yi tattali ku kare garuruwanku. Kowane gari su sai bindigogi su rarraba wa mutanensu. Wallahi duk inda 'yan ta'adda sun ka taso sun ka ji ku da makami, babu mai tasowa. Yanzu kun ga dai an bambanta, ko an faɗa ma ko ba a faɗa ma ba, ka san an raba Najeriya. Ka san akwai Najeriya wadda Bola Tinubu ka mulki, akwai Najeriya wadda su Bello Turji ka mulki. Kai kanka ka san cewa ba mu da bambanci da tsuntsaye arewacin Najeriya. Shi yasa na ce muku in wani ya ce an samu zaman lahiya, to ɗayan biyu: ko dai bai san abin da ake ciki ba, ko bai san Allah ba. Tsakaninku da Allah, mutum na zuwa ya ce mutanen Zamfara an samu zaman lahiya? Mutanen Zamfara suna da bambanci da wanda an makabarta? Mutanen Kaduna suna da bambanci da wanda an makabarta? Mutanen Neja, mutanen Kebbi, mutanen Sokoto suna da bambanci da wanda an makabarta? Ga mu nan ana kashe mu, sannan mu kan mu an yi mu ɗau mataki, mun ki ɗaukan mataki. Kullum ƙaryace ƙaryace aka yi muna. Wai har yanzu wai ɗan arewa ka komawa wai wa ya kamata a goya ma kai? Yanzu magana wanda ya kamata a goya ma baya haka ana maganar rayuka. Ku diba ku ga yadda ake nuna mana bambanci. Yan ta'adda an ɗaure musu gindi, suna yadda sun kaga dama. Yanzu in dai za a iya kashe janar na soja, ɗan ta'addar da ya kashe shi har ya bayyana ya taho yana waya yana wa mutane barazana, don Allah ku haɗa min cewa akwai wata kunya da ta kai ga wannan? Bai kamata duk wanda an riƙe da wani babban mukami cikin harkar tsaro a kore shi ba? Yanzu don Allah, me amfanin kamfunan wayan sadarwa da ake amfani da su a ƙasar nan? Me amfanin su in dai ba iya tracking a gano location da ɗan ta'adda yake? Wai yaya an kai in ana son a yi sulhu da ɗan ta'adda an san waɗanda ake magana da shi, a haɗu da shi, amma in ana son a kama shi ba a sani ba? Kuma ku kalli abin baƙin ciki, abin da zai nuna muku yanzu in dai za a kama irin Major Janar na soja a kashe shi, a ce wai sai da an ka roƙi alhorma an ka ba da gawa tai. Kun ga ai shi dan ta'addan ya tona asiri, yana faɗa ma kwamarin ɗin da suka waya. Ai kun ji mun saki waya, kowa ya ji ko? Yana faɗa ma kwamarin ɗin alhormar ka ya sani ba da gawa ce, wallahi da ko gawa ce ban basuwa. Don haka gobe wani ya taso ya ce muna sun yi gumozo sun waƙa kwato, ko gobe wani ya ce yana gayyatar Murtala Bello ofis ɗine. In ba renin wayo ba, ga su Bello Turji suna abubuwa na ganganci, na ta'addanci, amma kuma saboda ƙasar manya a gare su. Wallahi kowa ya san manya a gare su. Manya a gare su ko ba manya a gare su ba? Yau ku kuma abin da aka sun a ce muku an maishe ku dabbobi. Yanzu don Allah, to ranar da an ka kashe sarkin Gobir, kun ji wata ƙungiya da ta yi fafutuka wurin kwato hakki ne? Gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi kwamiti kowane iri ba, gwamnatin tarayya ba ta yi kwamiti kowane iri ba.
Shi ma wannan janar da an ka kashe, babu wani kwamiti da an kai na binciken yaya an kai, ya za a kamo waɗanda sun kashe shi. Dattawan ga na Kebbi da an kashe, babu wani kwamiti, babu wani abu na binciken ya. Yanzu don Allah wani na iya tawo ya ce ma ɗan kare haƙƙin bil'adama na? Wani ya isa ya taho ya ce ma don Allah mutum ya zo kudancin Najeriya, ya zo a nan bara ko a Ibom ko Edo ko wani wuri cikin kudancin Najeriya, ya gwada irin abin da ya kawo mutanen arewa ka gani. Amma ga munan lalacewa ta yi lalacewa. Yau 'yan siyasa ya zama abin da a topic ɗinmu shi na kowa kariyar ɗan siyasa ya kai. Don Allah lalacewa ba ta kai lalacewa ba. Na rance da Allah in ka koma kariya waɗannan 'yan siyasa gara ɓarinka da haihuwa. To da sun kai muna ni sun kai muna ga mutanen yanzu ha mutanen arewa ba son suka yi wai a yi musu titi ba ko a yi musu makaranta ko wani abu. Abinda suka so a basa su yi noma. To ina za ka noma ana cinikin ka naira miliyan 50? Yanzu fa 'yan ta'adda ciniki suka yi, sai sun kama ka su ba haka kashi, su yi ma bidiyo su ce naira miliyan 50. Bayan an kai miliyan 50 su kashe ka, sai an roƙi alfarma su ba da gawar. To yanzu don Allah ya kamata a zo a wa mutane kamfen, to a ce musu mi? A ce musu ga wace jam'iyya. Kamata duk wanda ya zo tallata muku wace jam'iyya ku bashi kashi. Yanzu wani munafikin Allah na cewa ka ce abu na ce abu shugaba. Shi da yasa an ka nakasa bayan Allah, an ka ci mutum. Yau don Allah akwai ku diba fa yan ta'adda aka wa gata. Yan ta'adda aka wa gata, shi yasa nika faɗa muku wallahi sai mun gyara. Hadisin nan na Sauban wanda Imamu Ahmad ya ruwaito, haka Imamu Abu Dawud, Malam Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Wallahi abin da ka damun muke nan al-ibra bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama magana cikin hadisin. In ka ɗauki mutanen mu ka auna da hadisin, wallahi ka san cewa alamun min alamin nubuwa na ke bayyana cikin maganganun manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. Wa qala qa'ilun wa min qillatin nahnu ya rasulullah? Qala bal antum yawma idhin kathirun walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl. Wa la yanzi anna Allahu min suduri aduwikum al-mahabata minkum wa la yaqdhifanna Allahu fi qulubikum al-wahana. Qala qa'ilun wa mal wahanu ya rasulullah? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Manzo Allah ya gama magana, lalacewa ta kasa mutane su zama haka. Manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tada alaikum, an yi kusa al'ummomi su yi muku taron dangi. Tsakaninku da Allah an yi mana taron dangi ko ba a yi mana taron dangi ba? Duk wanda ya so bindiga ce da mutumin arewa yake aunawa, ba wanda za ka kashe ya zan ba a komi sai mutumin arewa. Yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al'akalatu ila qasatiha. Annabi ya fi kowa iya misali, ya ce kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su, ya suke taruwa? Kowa ya kaɗa hannu ya ɗoba ya ɗiba, haka za a yi muku. Ka kashe mutane, wai hira aka yi da ɗan ta'adda. Mutum nawa har kashe? Ya ce to suna kai 20. Bindiga nawa gare ka? Bindiga 10. Da ina da ina ka kai hari? Sai an gama yadda ka san wasa kwaikwayo ba a koma ji. Wai saboda an rena mutanen arewa, wai sai gashi wai manyan banza, wai ai an zo an kai ma wani ɗan ta'adda farmaki, har an kama uwatai, an kama uwatai muka son a kamo uwatai ta kai mana hari, ƙauna tai muka son a kamo. Abinda muka cewa wai yaya jami'an tsaro suna kai hari ana kakkashe su, suna kama yan ta'adda, ina yan ta'adda da suka kamowa? Manyan banza ka sa a sake su. Mu abin da muka son mu sani wai duk shekarun gada an kai yan ta'addar da aka kama mista ba mu ganin an kai su kotu an hukunta su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani ya zabura ya tambayi manzon Allah wa min qillatin nahnu yawma idin ya rasulullah, wai halan ba mu da yawa? Don Allah yanzu muna da yawa ko ba mu da yawa? Amma me amfanin yawan mu? Arewa mu adda yawa amma yawan banza. Sai manzon Allah ya ce bal antum yawma idin kasir. A'a, wannan lokaci kuna da yawa, bal antum yawma idin kasirun, kuna da yawa. Annabi ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa isaila, sai da ku yayi ta tunkuba haki. Menene gusa'un? In an yi ruwan sama gebe ba yana kwaso ledodi ba, to in akwai gota zai rufe gotar da ledodi, in baka sani ba takawa za kai. To haka mutanen arewa suke. Ka gane mu gamu da yawa ya yi Allahu akbar, amma kuma zuciyar ba ta da bambanci da zuciyar Karuna. Busassar zuciya, ba a son juna, ga makirci ga munahucci. Yanzu wallahi baka san adadin wanda maganar gada aka ji ya kai kamar ya mutu ba missa wai an soki wani katon banza. In ka ji social media ta kabre ana hayaniya arewacin Najeriya, wani katon banza na barawo an ka soka, sai ka ji kawai kowa ya hito ba mu yadda a ci wai ba mutuncin bayan Allah ba, a an ci mutuncin wani barawo. Don haka manzo Allah ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa isail, sai dai ku yayi da shara tunkuba kamar tunkuba gebe. Sai manzo Allah ya kwaɗi wani abu wanda duk duniya ba wani abu wanda za ka kawo ya ba mutane irin wannan misali. Walakin nakum gusa'un ka sai manzo Allah ya ce wala yanzu anna Allahu min suduri aduwikum al mahabata minkum. Wallahi sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyanku.
Tsakaninku da Allah, maƙiyanmu muna da kwarjini gare su? Muna yanzu ɗan ta'addana aka magana da shi fa yana hudin ba a gano ya hi ƙarfin gwamnati, sai ya koma ya kamo. Yanzu wa idi ya kai na zai kamo wasu. Bayan ya kashe janar na soja, an zo an yi sulhun ƙarya, sulhun gada aka ɗauka kuɗi ana basu. An hira da wani Ismail wanda sun ka kama shekarun baya 2024. Kun ji abin da ya ce ko? Ya ce a gaba na kwamandan su an ka zo an ka kira shi, an ka kawo mai shinkafa da taliya da kuɗi, shi ka yi mai bayani, ya ce kaga kuɗin da gwamnati ka bamu, ina waɗanda kuɗi ka isan muna. Don Allah, wannan gwamnati ta ci amanan mutane ko ba ta ci amanan mutane ba? Ta ci amanan mutane ko ba ta ci amanan mutane ba? Yanzu ɗan ta'adda riƙe da bindiga yana daji, kana bashi kuɗi wai sai a sai hanya. Sai kaga wani babba ya zo ya yi mazorai, ya tsaya ga yayi hira da yan jarida, yanzu hanyar Kaduna zuwa Abuja lahiya lau, kuma sayan ta ga yan ta'adda. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya. Yanzu misali, ɗan ta'addana yana iya tare hanya ya aza wa mutane miliyan 50 50, ya haɗa naira miliyan 500, sai gwamnati kuma wai ta bashi miliyan 100 ta ce ya bar hanya ta wuce. To yanzu in ya bar wannan hanya ta wuce, ba wata hanya zai koma ba? Waɗannan miliyan 100 ba bindiga zai saye ba? Muna roƙon Allah shi isan muna gare su. Muna roƙon Allah shi isan muna gare su. Hadisin mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum al mahabata minkum wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum al wahana. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku, zuciyarku ta mutu. Ga mutum kamar suna iya kare kansu, kamar suna iya yin wani abu, ba su iya komi, barazanar banza ta. In ka ga matasan arewa sun yi wani abu, ganga siyasa ta an ka daga. Haka in ka ga mallamai na kuwa, magana kare wani fatin siyasa ta, ba magana kare al'umma su da mutuncin jinin al'umma. Yanzu ku diba, muna cikin wanga bala'i, a kashe mutane Zamfara, a kashe Sokoto, a kashe Kebbi, a kashe Neja, a kashe ina, wai sai an ka hito mu da tafe wai rigimar masallaci. Don Allah, yanzu ana magana ana kashe rayuka, babu ranar da ka wayuwa a kai maraice ba a kashe sama da mutum 100 waɗannan jihohin ba. Ka ji an kashe 20 Neja, an kashe 10 Sokoto, an kashe 20 Zamfara. Gashi na ana tare mutane ana musu, wai sai an ka hito mu da tafe wai yanzu abin da ya dame mu shine wai rigiman masallaci, wani malamin mu na sunna an yi abin da ba daidai ba. To me ya kamata mu yi? Kamata ya mu tunkari abin da shi. Wallahi in ka kalli mutanen arewa zaka ce ba su da bambanci da mi, baka da bambanci da dabbobi. Don dabba ɗaya aka ɗiba yau, a ɗibe ta gobe, a ɗibe ta jibi, kullum ce Allah ya sawwaka. Allah bai sawwakawa. In an yi addu'a sai an yi aiki. Shi na Ibnu Hazm cikin abin nan da yake cewa alzamu adrafa suburi mujahidan idza hay'atun sarat fa awwalu nafirin li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin bisimril awali war riqaqil bawatiri. Yake cewa wato in zauna ga iyakoki na gari, wa alzamu adrafa suburi mujahidan, ina mai ƙoƙari ina kare mutane na. Wallahi ku tashi ku kwana da ku kuna kare mutanen ku. Wannan addini na addini ya yadda ku kare kanku. Don mi? Li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin, don in haɗu da mutuwata ina yi gaba ba mai yi baya ba. Matsoraci shi aka halbi ta baya, zarumi gaba aka halbi ne. Ni an illa in kayi mutuwar shahada, amma a zo a kwantar da diyarka a yi zina da ita gabanka, don Allah ba gara mutuwa da wannan hali ba? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wala yaqzifanna Allahu bi qulubikum alwahana, sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Wani ya zabura saboda takaici, yana tunanin wai wannan kaskanci zai same mu al'umma musulmi. Ya ce wa mal wahanu ya rasulullah, wai wani irin rauni na zai samu lalace haka? Ana kashe mu ba a komi, manyan sarakunan mu ba su damu ba, yan siyasa mu ba su damu ba. In ma an ka zaburo ana maganganu, sai su samu ɗaiɗaikun ku su ɗan raba musu yan kuɗi, sai a ce wallahi arewa ba mu da sauran wani in ba wani ba. Wai wani ɓarawo na za a ce wai arewa babu sauran wani in ba shi ba. Allah shi kare shi. Na faɗi suna, duk wanda aka bin da shi nake. Kuna fahimta? Don haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum. Sai wani ya ce wa mal wahanu ya rasulullah, wani ne raunin da zai samu lalace haka ya manzo Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbud dunya wa karahiyatul maut, sun duniya da kyaman mutuwa. Yan abin da ba a baka taskokin duniya, an kashe mutanenka, an sha. Yanzu ƙungiyoyin mu na addini, tsakaninku da Allah, inda za su yi matsaya guda, shugaban kasa ya isa ya saba musu? A ce ƙungiyar Izala Jos da Izala Kaduna da Qadiriyya da Tijjaniya da sauran ƙungiyoyin addini, shin wai yan ta'adda in suka zo suna bambancewa tsakanin ɗan Izala da ɗan ɗariƙa? To a ce sun yi matsaya guda cewa shugaban kasa ko a ƙone mutanen da addazuzzukan ga, ko kuma dukkanin mu arewa a juya ma baya, tsakanin ku da Allah an tace ba ta kaɗawa. Amma ni ka faruwa ya riga ya sani, in ma an ka samu wasu jajirtaccen malamai sun ka tunkare shi da wani abu, su 'yan siyasa mallamai suka zuwa su sai da. In ka soki ɗan siyasa, mi aka yi? Ɗan siyasa aka samu ya samu yara ne su zo gidan rediyo su mai san ma martani. Yanzu in ka soki ɗan siyasa, malami aka samu. In ɗan ɗariƙa kake, sai a samu malami ɗan ɗariƙa ya koma shi kai ma raddi. In ahlus sunna kake, sai a samu ahlus sunna ɗan uwanka Yayi ta buɗe idanu, sai a rance da Allah ko da kai ƙarshe sai a ji an ce wani ƙatun banza ka soka. Kuna fahimta? Ku ɗauki misali su Dr. Bashir Ali Umar na Kano, Allah ya ƙara ma wannan datti da lahiya, da sun ka ga illar wannan gwamnati da ɓannar da ta kawa addini, sun ka tunkare ta, sun ka ce abu kaza da kaza ba daidai na ba, a gyara. Kusa abin da 'yan siyasa sun ka yi, wallahi sai sun hakoma sun ka biɗi wasu malamai, sun kai wani group daban. Ni aka so su ƙalubalanci su da Bashir Ali Umar. Don Allah, an lalace ko ba a lalace ba? Muna roƙon Allah ya kare mutuncin malamanmu. Muna roƙon Allah waɗannan 'yan siyasa, muna roƙon Allah in suna shirya, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in ba su shirya, Allah ka kare su. Ya Allah, duk wani da ya zama ma arewa ƙarshen gada game da harkar tsaro, muna roƙon ka Allah ka yi mai kariya guda. Ya Allah, in siyasa ya kai ka kare siyasa ke. Ya Allah, in buƙata gare Allah ka biya ta. Ya Allah, muna roƙon ka Allah da sunayenka da sifofinka, gwamnatin ga ta Bola Tinubu in tana gyaruwa, Allah ka gyara muna ita. Ya Allah, in ba ta gyaruwa, Allah ka ɗauke Bola Tinubu a huta. Ya Allah, in ba ta gyaruwa, Allah ka ɗauke shi a huta. Ya Allah, in Bola Tinubu na son ya zama muna musiba arewacin Najeriya, Allah ka ɗauke shi a huta. Ya Allah, ka yi muna magani ne. Ya Allah, ka yi maganin waɗanda sun kahi shi kangaranci. Allah da ya maganin Fir'auna da Hamana da Karuna yana iya maganin Bola Tinubu da kabilan ne ko bai iyawa? Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, ka kare su. Allah, ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Allah, ka sa kafin 12 ya faɗi sama ka faɗo. Subhanakallahumma wa bihamdika.